Idan kana hira da budurwarka sai idea ta ƙare ka rasa me za ka faɗa, so ka nemi ta baka shawara. Wannan hanya ce mai matuƙar tasiri sosan gaske. Yanda za ka yi shine ka ce, "Ina so ki bani shawara." Za ta ce ta me? Akwai kyauta da nake so na siya wa ƙanwata, so ban san me ya kamata na siya mata ba wanda zai saka ta farin ciki. Ina so ne abun ya kasance ba zata. Dan da zan iya tambayar ta me take so na siya mata ko me take so na ba ta. So ina so abun ya kasance ba zata ne, wani abu da idan na ba ta zai saka ta farin ciki sosai da sosai. So ke mace ce, na san za ki fi ni sanin abubuwan da suke faranta wa mace idan aka siya mata. So duk abun da ta ce a matsayin shawara, idan option guda ta bayar sai ka ce, za ki iya bani option biyu na zaɓa daga ciki? Za ta yi tunani, za ta ƙara koma ta ƙara yin tunani. Abin da ya sa ba da shawara yake da matuƙar tasiri ko kuma idan ka nemi mutum ya baka shawara akan wani abu, saboda shawara ta danganci hankali da tunanin mutum. Duk wani abu da za ka yaba a tare da mutum bai kai kamar ka yaba hankalinsa ba. Ka yaba tunaninsa, yanda yake tunani, yanda yake yin komai. Wannan yana da matuƙar tasiri. Za ka iya yabon halittar mutum ya ji, musamman ma maza. Misali idan ka yabi mutum ba lallai amma idan ka ce kai wane kana da kaifin basira, wannan zai faranta masa rai sosai. So haka ma mace, duk yanda za ka yaba kyawunta da sauransu bai kai ka yaba tunaninta ba. Kuma idan ta baka wannan shawarar kamar ta share maka hanya ne na hirar gaba. Duk sanda ka dawo sai ka ce mata ai shawarar nan ta yi aiki da sauransu. Wannan zai ƙara buɗe wani sabon surutu. Za ka ji ta ɓalle, ta tsinke kamar an buɗe famfo. Can, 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 ai kaza kaza da sauransu. Haka ne abun nan. Idan kana tantamar wannan, ka fara jarabawa akan abokinka kafin ka jarraba akan budurwarka. Duk abun da ya faru tsakanin kai da abokinka sai ka zo ka rubuta a comment section. Shine kawai ka ce ina so ka bani shawara. Abokinka ina so ka bani shawara. Ce ta me fa? Kaza, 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 kaza. Alright? Bayan zuwa anjima, bayan ya baka shawarar kun ƙara haɗuwa da shi anjima sai ka ce wow aboki kai bala'i ne. Ce bala'i kamar ya? Kai masifa ne. Shawarar da ka bani ɗazu ce me ya faru? Na jarraba ta yi aiki. Ni abun da ma fi ɗaure min kai irin yadda ko wani dogon tunani ba kai ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ka ba da shawarar gaskiya. So wannan ka cusa masa wani ego, wani girman kai, wani jin ka gane wani zai ji kamar wani shi mangofal ne. To za ka samu cewa ko yana kan wani uzuri ne ka faɗa masa cewa wannan shawarar ta yi aiki. So fa yana iya tsinke wannan uzurin don ya zauna a ci gaba da wannan labari, a ci gaba da tattauna wannan har sai ka gaji da surutu a ranar. Saboda kawai ka ce shawararsa ta yi aiki. Me yasa? Ka yaba hankalinsa, ka yaba tunaninsa. Mutum za ka iya kushe halittarsa ya ji ko a jikina, ai ba shi ya yi kansa ba. Za ka iya kushe arzikinsa ya ji ai kai ma ba rawa ka yi wa Allah ya baka arzikin. Amma idan ka kushe masa hankalinsa, idan ka raina masa hankalinsa, so za ku iya samun matsala. Don haka kullum ka kasance mai yaba hankalin budurwarka, tunaninta da sauransu. So za ku samu daidaito a tsakanin kai da ita sannan kuma lamarinku zai tafi yanda ya kamata. Ka jarraba wannan.